Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ta Gyaru na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kada dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Gidanmu hankalinsu ya tashi ganin har dare ban dawo ba. Sai da suka ji sallama ta a gidan sannan hankalinsu ya kwanta. Inno ta ce, "Raudat, lafiya?" Mami ta tambaya da Abba. Kama kama na fara, na kasa ƙaryar da zan yi musu. Ban ɓoye musu ba, na ce kuɗi na gani na tsinta kawai, shine wani ya ce ni ɓarauniya ce, ya yanka min hannaye. Kun gani. Kowa ya kalla hannun ya ce, "Kai kai kai, wani mugu ne haka?" Mami ta ce, "Wallahi kowaye ya burge ni. Ƙarya kike yi, ba tsinta kika yi ba, sata kika yi. Wannan kowaye Allah ya mishi albarka, na gode mashi." Baki na turo gaba na ce, "Ai na daina ɗaukan kayan kowa daga yau." Wata wuƙa ya sa mai kaifi, na sha wahala, Allah ba zan ƙara satarwa kowa komai ba. Ban taɓa ganin mugu irin wannan ba. Inno ta ce, "Wane ɗan iskan ne wannan?" Na ce, "Abida mana, wannan Abid ɗin mai irin sunan Abida." Inno ta riƙe baki ta ce, "Da gani zai aikata, ba shi da fara'a ko kaɗan." Ai Inno, abokin Faruk ne wanda zan aura, saboda Faruk ya ƙyale ni yau, amma da cewa ya sai na yi sati yana cin ubana. Abba ya nisa ya ce, "Laifinki ne Raudat, ‘yan uwanki duk ba sa ɗaukan kayan mutane. Ga su nan ai sun zauna lafiya, ke kuwa ai gashi. Ba na son sata, duk abin da za ki kar ki saci kayan wani. Ku iskancin naku a ina ya tsaya? Ai ku ba ku yi komai ba, ba za ku yi irin abin da muka yi ba. Duk tsagerin yanzu a bayan uwarsu suke bacci idan dare ya yi. Mu kuwa da daddare sanda muna samari wa zai gan mu? Ba ku yi komai ba a iskancin. Ba ku je ko ina ba." Inno ta kalli ɗanta Abba ta ce, "Ka ci ubanka, nan me kake faɗa haka a gaban yaranka? Nufinka faɗa kake musu ko me?" Sai lokacin Abba ya tuna taɓargazar da ya ce, "Ai nufi na yanda muke aikin addini idan dare ya yi, duk wajen wa'azi muke tafiya tafsir, a can muke raba dare." Raudat ta ce, "Ka ji Abba, wa za ka yi wayo, mun girma fa." Ya ce, "Ke ba na son iskanci, da ke nake magana?" Duk maganar da yake da Turanci yake mata magana. Abba bai yi boko ba, amma yawon duniya da zuwa Legas ya sa ya iya Turanci daidai gwargwado. Komai ya ce zai yi da Turanci, shi a dole ɗan gayu. In dai Turanci ne sun saba da shi kullum. Rufaidat ta ce, "Ƙyale ta Abba, ja za ta yi da kai." Abba ya ce, "Ita wace da za ta ja da ni?" Mami ta ce, "To sai ki zo in gasa miki hannayen ko kuma su riɓe a banza." Da sauri na je wajen Mami da ruwa mai uban zafi a roba. Ta ce, "Abban Aimana, ka je kemis don Allah ka siyo mata magunguna." Ya ce, "Me?" Ya furta da ƙarfi. Ni ne na ce ta je ta yi sata? Ƙwandala ta ba zan iya kashewa ba. A gasa mata sosai, zan je wajen Malam Shehu na karɓo mata na gargajiya, ya fi arha. ₦20 ɗita ta biya buƙata. Amma ai da kai ake cin kuɗin satar ko? Cewar Mami. Karki mun sharri, ni ban san zancen ba. Yana faɗa ya wuce abinsa ya waje. Mami ta fara gasa min hannayena, tana sani take min da zafi. Tana dannawa sai na saki ƙara da ƙarfi, kuka nai sosai, hannayena duk sun kumbura sosai. Ko leda ba zan iya ɗagawa ba. Zazzaɓi mai zafi ya kama ni. Allah sarki Inno, ta san ɗanta ba zai siya min ba. Ita ta fita da kanta sai ga ta da magunguna ta siyo. Wanka ma ba zan iya ba, dole Mami ta min da kanta da ruwan ɗumi. Abinci ta bani na ci da magani ta bani na sha, sannan ta shafa min maganin a wajen ciwon, na kwanta bacci ya kwashe ni. Kullum Mami da Inno ke kula da ni har na warke. Faruk bai sani ba, yana can Abuja wajen aiki, sai dai mu yi waya da shi. Wayar ma sai dai cikin ‘yan uwana su riƙe min ita. Soyayya ce sosai takan kama tsakanina da Faruk. Ina ƙaunarsa shi ma haka. Ina jinya har na sati guda, lokacin hannuna ya warke saura kaɗan. Abid saura shekara ɗaya ya gama university. Gida Abid ya shigo da murna yau Saturday. Umma ce ta ce, "Abid, lafiya? Na ga kana ta murna." Zama ya a nutse ya ce, "Umma, scholar ɗin da muka je muka zana exam a Abuja, to na samu scholarship zuwa British karatu, a can zan ƙarasa karatuna." Umma ta ce, "Alhamdulillahi. Amma kana ganin ba matsala, ka kusa gamawa fa a nan." "I Umma, ba matsala, shekara ɗaya zan ƙarasa a can kawai, sai ko masters idan ina so.
Amma ba zan yi masters ba sai nan gaba. Idan na samu hali sai na yi. Amma ni dai zan je kuma ga kuɗin da za su ba mu da yawa. Zan iya kama business da su. To alhamdulillahi, haka ake so. Yaushe ne tafiyar? Next week ne Umma, dama shiru ne ban faɗa miki ba sai komai ya zama ready. Har biza an yi mana. Masha Allahu. Hamisu ne ya kwaɗa sallama ya shigo tare da gaida Umma, ko kula Abid bai yi ba. Umma tana murna ta ce, Hamisu, ka ji Abid ya samu scholarship zai tafi British karatu. Baki Hamisu ya taɓe tare da cewa a dawo lafiya. Ya canza zancen ya ce wa Umma, yanzu ba za ki faɗa min inda gidan su Raudat yake ba? Allah ina son ta. Ba a neman aure cikin aure Hamisu, na faɗa maka, kamar baka je Islamiyya ba. Da matarka kai ba wani babban aiki ba, da me za ka riƙe su? Ranka zai ɓaci idan ka sake min zancen nan idan ba so kake na saɓa maka ba. Fuska Hamisu ya ɓata ya miƙe ya ficewarsa ko sallama babu. Ina kwance a falonmu sai ga Umma ta zo har gidanmu, wai kwana 2 bata ganni ba. Mami ta ji daɗi ta ce ai ta ɗan yi rashin lafiya ne amma ta warke. Umma ta ce Allah sarki, Allah ya ƙara lafiya. Dama zuwa ne na duba ko lafiya. Raudat ya jiki? Ina dariya na zauna kusa da Umma na ce lafiya lau Umma, da sauƙi. A hijab na ɓoye hannuwan nawa don kar Umma ta gani. Ta tambaye ni dalili. Ta daɗe a gidanmu sannan ta ce za ta tafi na raka ta. Na dawo har lemo da ayaba ta kawo mana da yawa kuma Abid ta sa ya siyo mata. Bai san inda za ta kai ba. Ban sake zuwa wajen Umma ba sai da ciwon ya warke sosai, taban ma saura kaɗan ya washe. Na ci kwalliya cikin material purple mai kyau cikin kayan Faruk. Na haɗu cikin doguwar riga. Takalmi na half shoe ne mai kyau, na yafa gyale da takalmi. Shi ma kala iri ɗaya da mayafin. Na sallama da su mami na taho gidan Umma gabana yana faɗuwa. Na shiga gidan a tsorace, Allah ya sa Umma kaɗai na iske a tsakar gida tana gyara wake. Abida yana kicin yana jin muryata ya gane ni ce. Ina jin motsinsa a kicin gabana ya faɗi, gumi ya fara keto min. A raina ina cewa kamar mace kullum a kicin. Umma ta ce kin yi kyau ‘yata, ko dai yau za a yi babban baƙo ne. Dariya ne tare da rufe idona da tafukan hannayena. Sannan na ce Umma, wajen Abida ƙawata na je, shine na ce bari na biyo ta nan. Abidar ma tana kicin wai aiki take yi. Shi ya sa ne tahowa ta wajenki. Umma bata gane da abin nake ba ta ce kin kyauta, sai wata rana ki koma idan tana free. Baki na riƙe na ce ba lalle ba Umma. Abida ba ta da halin kirki, ba mutuniyar arziki ba ce. Ba ta san mutunci ba. Sanda aka raba shi tana bacci. Muguwa ce ta gaske kuma za ta ga abinta a kanta. Abid kasa jurewa ya tabbas ya san da shi nake. Ya fito a fusace. Umma sai gani ta yayo kaina da sauri ta dakatar da shi. Sarkin masifa. Abida ta ce fa ba Abid ba, baka ji daidai ba ne? Baka san Abida ba sunan mace ne ko kai ne macen? Wallahi Umma ba za ki gane ba, da ni take, ki bari na yi maganinta. Na ce yau daga na ce Abida ƙawata sai ka ce da kai nake? Kwafa ya ja ya bar ni saboda Umma kawai. Umma ta ce na ga ranar da za ka canja hali wannan zafin zuciyar taka. Amma a ce saboda Allah matar da abokinka zai aura, aboki ma irin Faruk kana yi wa budurwarku haka? Yanzu idan ya gani zai ji daɗi? Kicin ya koma ya ci gaba da girkinsa. Umma ta ce shiga ki ɗauko lemo a fridge, za ki ga har snack ki ebo yanda zai ishe ki, kin ji Raudat? Ba a san raina ba haka na matse ina tsoro da fargaba na shiga kicin ɗin. Shi kuwa murna yake yi. Na shiga ina tsoro sai ya kamar bai san da ni ba. Ina zuwa zan buɗe fridge ya fusgo ni tare da zare min idanuwansa masu tsananin kyau da kwarjini. Da sauri na saki ƙara na fito da gudu. Umma ta ce lafiya? Na ce Umma ni dai ki ɗauko min da kanki, duka na zai yi. Ki saki ranki Raudat, ba abin da zai miki, je ki ki ɗauko ki daina jin tsoro. To na ce gabana na dukan uku uku na koma kicin ɗin. Ina ja da baya. Ai ko ya taho zai kama ni na sake fitowa da gudu ina ihu. Wayyo Umma, kin gan shi ko? Ita Umma dariya abin ya bata, tunaninta ni ce kawai nake jin tsoro. Fuska ta bata ta ce Raudat ina wasa da ke ne? Kai na girgiza kamar zan yi kuka na kalli kicin ɗin cike da shagwaɓa na ce ni dai Umma sai dai ki ɗauko mini. Umma sai dai gaskiya ki ɗauko mini. Idan ba ki ɗauko ba ni ba ruwana da ke Raudat, sai ki zauna kar ki ci.
Haka na sake tafiya ina raɓa-raɓa na shiga kicin ɗin. Aiko yana gani na ya juyo. Na je na buɗe firij ɗin a tsorace. Hannuna ya fusgo tare da juya ni ta baya, sa hannu ya rufe min baki tam. Inda ba zan iya yin ihu ba. A hankali ya ce, "Don ubanki wace Abida?" Kai na girgiza, hawaye na zubo min. Hannuna ya murɗa sosai, zafi ya ratsa ni, hawaye yana zuba. Dan kar ma Umma ta ji, tsabar mugunta ya zame ɗan kwalina ya zuba min rankwashi mai zafi. Ga yatsansa ɗaya da zobe, sai da ya min sau uku. Zafin har ƙwaƙwalwata. Sannan ya hankaɗa ni jikin firij ɗin na bige. Hawaye na na goge, na saita kaina tare da ɗaura ɗan kwalina, na kwashi lemon da nake so na yi hanyar fita. Sai da na bari na je bakin ƙofar kicin ɗin na ce, "Abida muguwa." Da gudu na fice. Umma ta ga na fito da gudu ta ce, "Ke ba kya rabo da shiriri ta Raudat. Yanzu Abid kike jin tsoro ke da yake yayanki, gashi abokin saurayinki." Kawai na ce na zauna ina shan lemona ina cin snack. Lokacin ya gama girkinsa ya fito, sai kumbure-kumbure yake, ya wuce ɗakinsa. Sai bayan ƙarfe 5 ne wa Umma sallama na fito zan tafi. Ta zauren gidan windo ɗin Abid na leƙa kaɗan, na iske ya gama haɗewa cikin wani yadi mai azabar kyau. Fari tas. Abida muguwa. Allah yana nan dai, na furta da ƙarfi. Kafin ya juyo na fice da sauri na bar gidan. Kwafa ya ja ya ce, "Kin ci sa'a kawai Faruk yana son ki. Da har gaban uwarki zan je in zane ki wallahi." Faruk ya dawo, murna nake yi sosai, na san zan washe da kaya masu kyau da daɗi. Ranar da ya zo Kedi, ranar ya zo gidanmu da yamma. Kwalliya na ci cikin sabon lace ɗin da ya ɗinka min, na haɗu sosai. Brown ne da orange. Takalmi da mayafi na duk iri ɗaya. Yana cikin mota na fito da fara'a ina zuba mashi murmushi. Abun mamaki sai na ga shi da Abid ne sun sha wanka cikin shadda 'yar gaske. Abid light blue, shi kuma ogan na milk color. Zuciyata sai bugawa take ganin yadda Abid ya sha kyau. Abun ba zai misaltu ba. Faruk ɗina ma ya yi kyau amma bai kama kafar Abid ba. Sharewa ne na koma ɓangaren Faruk da ke mazaunin direba. Na buɗe motar na ce, "Barka da zuwa ranka ya daɗe. I miss you so much," na furta ina fari da ido. Muka haɗa ido da Abid, da sauri ya kalle ni saboda jin kalamaina. A ransa ya ce, "Lalle yarinyar nan ko kunya ma ba ta ji." Baki ya taɓe tare da ƙara haɗe fuska. Faruk ya ce, "Miss you too baby na. Ga abokina nan yayanki yau na zo da shi. Dole ya zo ya gaida gimbiyar mata." Murmushi na saki mai kyau na ce, "Ka kyauta gaskiya da ka kawo min shi. A ce best friend ɗinka guda bai zo wajen bebinka ba, ai abin bai yi daidai ba." Abid ji yake kamar ya shaƙe ni. A fili kuwa murmushi ya kaɗan saboda Faruk kar ya zargi wani abu. "Ina yini ya umma na?" Na furta a nutse ina wani maƙale murya da iya yi. Harara ya galla mun a ɓoye wanda ni kaɗai na san ta mecece. Ido ɗaya na kashe masa nima a sace. Ina kallo ya ja kwafa a hankali sannan ya ce, "Lafiya." Ya ja bakinsa ya yi shiru. "Kai fa ɗan iska ne Abid, ya za ka dinga shawo baby na ƙamshi?" Shiru na yi, na juya wajen Faruk ɗina na kafe shi da ido. Na ce, "Ka yi kyau darling, yau ka fi koyaushe kyau. Kana jin daɗi ka manta da ni, ka bar ni da tunaninka zai hallaka ni." Abid yana daga mota ya buɗe baki kaɗan sannan a ransa ya ce, "Lalle yarinyar nan. A haka kamar bagidajiya, ashe shu'uma ce." Bai gama tunaninsa ba ya ji na ce, "Yaya, so na ya ƙaru ko raguwa yake? Ka san soyayya fa da daɗi take mai Faruk. Son ka ya gama min illa sai ka dinga tafiya kana bari na." Na furta da sigar shagwaɓa. Ina narkewa kamar zan yi kuka. Faruk ma ya ce, "Aiki ne ya riƙe ni my honey. Ba kya kusa ai babu jin daɗi. Ina son ki, kalamanki suna narka min zuciya, kin haɗu ta ko'ina. Ban taɓa haɗuwa da mai iya love irin ki ba." Honorable Abid ya danna Hon Abid ya danna wai ya zo su tafi. Ya ji kalaman banza Faruk yake furtawa yarinya ƙarama. Ya kawo shi zai zubar masa da mutunci. Faruk ya kalle ni ya ce, "Ki yi haƙuri, jibi zan dawo ni kaɗai. Zan daɗe muna hira. Yanzu Abid ya gaji." "Ba komai, Allah ya kai mu, ka je kawai ku tafi, sai mun yi waya." Leda manya guda biyu ya miƙa min, da ƙyar na karɓa. Kuɗi ya miƙo min yayyayi na karɓa saboda kunyar Faruk nake ji. Yana hidima da mu da yawa. Abid a mota ya ce, "Munafuka, ana ba ta kuɗi ta ƙi karɓa.
Sai na sata barauniyar banza. Ta same ni ɗan marayan Allah tana tafka min sata ko tausayi babu. Faruk shiga ya ja mota suka tafi, nima na shiga gida. Ko nisa da layinmu ba su yi ba Abba ya tsaida su suka tsaya. A mutunce suka fito suka gaida shi. Dama Abid ya san abin da Abba ke yi a gari. Aiko sai suka ji ya ce, daga wajen Raudat ɗin kuke ne? Faruk dai bai san abin da Abban ke yi ba ya ce i, yana murna. Abba ya ce Allah sarki, to an gode, kun ji yarana. Ku ci gaba da zuwa, ai Raudat duk gidan nan babu mai hankalinta, yarinya ce nutsatsiya. Faruk zo mana, ina son magana da kai. Faruk ya ja gefe ya ce ɗana wallahi dama man gyaɗa da manja ne babu a gidan. Na rasa yanda zan yi sai kuma na ga ka zo. Na ce to bari na faɗa maka. Dan kai ne kawai na faɗa maka, na ga kai mutumin kirki ne. Abid mamakin Abba ya kama shi, nan take ya ji mutuncin Abba ya zube a wajensa. Shi iya rayuwarsa bai taɓa ganin mutum haka ba. Duk abin arzikin da yake masa bai gani ba. Haka ya zaro 5,000 cash ya miƙa Abba ya ce gashi Abba. Na gode, Allah ya ƙara buɗi. Amin cewar Faruk ya shiga mota wajen Abid suka tafi. Abba kuwa bai tsaya ko ina ba sai sinima wajen kallon fim da wasanni kala-kala. Sannan ya tsaya ya ci abincinsa mai rai da lafiya. Ga gida can ya bar su da garau-garau. Abid dariya ya dinga yi sheƙa wa Faruk ba ji ba gani har da hawaye. Ya ce dama bari ne ka gani da kanka. Saura ita uwar gayyan nan gaba ita ma za ka ga halinta. Faruk kamar zai kuka ya ce ka yi wa Allah ka faɗa min halinta. Wallahi ba ruwana. Yarinyar kirki ce, amma a musulunci ya yarda idan mutum zai yi aure ya tambayi halin yarinya ko a tambayar masa. Ka faɗa min gaskiya, ba ka da laifi har a wajen Allah. Amma Faruk na san kana son Raudat. Ba ta da wani hali na banza, in dai kana son ta kar halin iyayenta ya shafe ta. Ka aure ta. Wallahi yanzu halin ya kawai ake dubawa ba na iyaye ko ƴan uwanta ba. Tunda kowa da halinsa. Duk yanda Faruk ya so jin halin Raudat Abid bai faɗa masa ba, saboda ya san satar ma da take yi da ƙuruciya da kuma talauci. Suna tafiya a mota sai ga Aimana ta siyo kayan miya, ita ma za ta shiga Napep, tana jira a bakin titi. Faruk sarkin son mata bai gane Aimana ba ce saboda sau ɗaya ya taɓa ganin ta a gidansu lokacin ya je gaida mami. Ihu Faruk ya saki wanda Abid sai da ya tsorata. Ya ce ka ga wata haɗaɗɗiya? Kai amma ta haɗu kamar ta so ta fi Raudat ɗina tsayi. Gaskiya wannan ta yi min, dole na neme ta ita ma na dinga zuwa. Ko ba komai na ɗan yi soyayya da ita. Ita kuma Raudat ɗita sai na ɓoye ta, na auri abata. Abid ya kalli Faruk da mamaki ya ce Faruk ba za ka gyara halinka ba ko? Wai kai baka san ka girma ba ne? Duk ka koyo halayen nan na Turawa? Kai ta ɓata yaran mutane, wallahi babu kyau, bai dace ba. Kamar mara ilimi, kana son Raudat ka tsaya iya ita, ina jiye maka wallahi. Kaga duk mai irin halayenka wallahi ba sa samun tagari. Ka zama nagari ka samu tagari, sai ka zo kana son aure ido rufe amma ka rasa matar aure. Kai da Allah Abid ina ruwanka? Just common fa soyayya na ce, ba wai na kwanta da mace ba. Sau nawa na taɓa kwanciya da mace? Kwata-kwata ma ni sau huɗu ne ko sau biyar, kuma ai na daina tun a Turai ne. Ka dame ni da wa'azi, idan baƙin ciki kake muni na hana ka ka nemi budurwa ne? Ka daina takura min kai a dole wai na gari. Ka ga malam baka da lafiya, kawai ka je ka nemi magani. Raudat kake so na ajiye ta ita kaɗai, a kanta zan daina kula mata. Ita ɗin banza ku caka ma duk ba ni na taimaka musu ba suka farfaɗo. Baki Abi da buɗe ya ce o dama ba dan Allah ka yi musu ba. Gaskiya ka bani mamaki har ka fara musu gori tun ba a je ko ina ba. Akan kawai ka ga wata a titi? Kar ka yaudari yarinya, me yasa ka bari yarinya ta kamu da son ka shine zaka ci gaba da neman matanka? Wallahi Allah sai ya saka mata. Gaskiya nake faɗa maka kafin ka yi nadama nan gaba. Idan zaka taimaki wani ka yi don Allah Faruk. Gaskiya ce ba zan fasa faɗa maka ba. Sannan yarinyar da kake tunanin zaka je wajenta yanzu, Aimana ce yayar Raudat. Tsaki Faruk ya ja ya ce to sai yaya, wallahi in dai za ta dinga kula ni, ni kuma zan je muna haɗuwa da ita a wani wajen daban. Allah ya ba da sa'a, tsaya na fita a nan cewar Abid. Zage-zage Faruk ya shiga yi yana tsaya da mota. Abid ma da ke ƙwallo ne sai zagi yake an taya Faruk iri-iri na cin mutunci.
Nan suka zage junansu tas, ya fice daga motar a fusace ya buga murfin motar tare da cewa stupid kawai. Faruk shi ma ya ce fuck you. Ba su taɓa faɗa ba sai yau. Napep Abid ya shiga ya tafi gida. Shi kuwa Faruk juya motar shi ya nufi wajen Aimana da ke tsaye tana jiran Napep. Aimana tana tsaye sai gani ta an tsaya a gabanta tare da sauke gilas. Tana dubawa ta ga Faruk ne, saurayin ƙanwarta ta biyun ƙarshe. Da murmushi ta gaida shi, bata kawo komai ba ya ce anti shigo na kai ki gida. Rana tana dukan babbar antinmu. Aimana ta shiga ba tare da komai a ranta ba. Kunyar ma Faruk take ji. Kiɗa ya kunna a motar har wani rawa yake yi da kafaɗa yana kallon Aimana kamar maye. Ita tana tunanin abin nasa da wasa ne sai ta ga da gaske ne. Ba zato ta ji hannunsa a haɓarta yana taɓawa ya ce, gaskiya kin haɗu, kina da kyau sosai. Sai nake ganin kin fi Raudat kyau ma. Aimana jikinta ta kankame waje ɗaya ta ce ai kuwa Raudat ta fi ni kyau. Kowa ya shaida ba mu kama ƙafarta ba, idonka ne ke maka gizo. Kuma kar ka sake taɓa min jiki, ina ganin mutuncinka. Ba haka muke ba. Murmushi ya na 'yan duniya a ransa yana ayyana irin daɗin da zai ji don ya san Aimana za ta fi Raudat. In Raudat ce yadda take da wayo ba za ta bari ko hannu ya riƙe mata ba. Ya taɓa gwada hakan ta daina kula shi yasa yake ganin zai gwada wajen Aimana. Yana ƙoƙarin sake taɓa fuskar Aimana ta ce malam tsaya. Sauke ni a nan ko ne maka ihu. Ba shiri ya gangare ya tsaya ta buɗe mota ya irgo kuɗi ya miƙa mata. Ta ce ba na buƙata. Ta yi tafiyar ta ya ce zan zo gida Aimana, dole ki kula ni. Aimana har hawaye ta ta san abbansu ne yake zubar musu da mutunci. Kowa ya zo sai da iskanci yake zuwa. Faruk ne dama muke tunanin nagari, ashe shi ma ba haka ba ne. Aimana addu'a ta akan Allah ya tsallakar da ƙanwarta kar Faruk ya yaudare ta. Ko ya aure ta ya je ya ci gaba da iskancinsa da mata. Gashi ko ta faɗa wa Raudat ca za ta yi baƙin ciki take mata saboda su ba su damu mazan aure ba. Kwana 3 a tsakani na je gidan Umma na iske Abid ya yi shirin tafiya. Ya haɗe cikin ƙananan kaya ga trolley ɗinsa zai tafi British karatu. Sai na ji ba daɗi a raina. Kallonsa ne yana ta murmushi. Ido muka haɗa ya ce ya aka yi ne? Daina kallo na tumayya. Wannan lokacin dariya kawai ne ya kalle ni kaɗan ya ɗauke kansa can gefe yana ɓata fuska. Umma ta ce sai yaushe idan ka tafi? Sai bikin Faruk insha Allahu zan zo Umma. Allah ya kai mu. Amin ya furta. Alas ogansa shi zai kai Abid airport a motarsa mai kyau. Ba laifi ta ƙaramin mai arziki. Alas yana zuwa ya ɗauki ƙaramar jakarsa. Umma har da kuka. Dariya ma ta ba Abid yana lallashinta yana dariya. Shi ma bai son barin Umma zai yi missing ɗinta. Ni Raudat karan kaɗa miya ni ma ina gefe na fashe da kuka wanda ya sa Abid ya kalle ni da sauri. Umma ta ce ka ga Raudat ma ta saba da kai dole ta yi kuka. Katanga na riƙe kam na ci gaba da rusa kuka. Wanda Abid bai san sanda dariya ta ƙwace masa ba. Ya ce ke ko ubanki ne zai yi tafiyar nan ai sai haka har da riƙe katanga munafuka. Kuka wiwi na dinga yi na ce sai na raka ka ni. Dariya ta sake ƙwace masa ya ce uban wa za ki raka? Tahowa ne da sauri na ƙwace trolley ɗin da ke hannunsa na fusge ta na ja ta ƙirir har cikin motar Alex ina goge hawayena da gefen hijab ɗina. Na saka akwati a boot na zaga bayan motar na zauna daram. Na ce sai an je da ni. Alex yana ta dariya shi ma Abid yana fitowa bayan sun yi sallama da Umma ya zo ya fusgo ni waje. Na riƙe rigarsa na cikuikuye shi. Muna ta kokawa Umma ta zo tana subhanallahi lafiya ke Rauda sake shi. Ai ana rakiya zai ce wani ba wanda zai je da shi. Dan ma ya samu za a raka shi to ka je Allah ya sa ka auri baturiya ta haifo maka yara duk arna. Dariya Umma ta yi na ce Umma ki tambaye shi yaushe zai dawo. Harara ya zuba mun sai da na bari Alex ya kusa jan mota. Na ce Abida an tafi mugunta ta ƙare. Ina gama faɗa haka na shiga cikin gida da gudu. Alex ya ja mota ya tafi Umma tana dariya ta ce na gane ki Raudat ashe tsokanarsa kike yi. Rannan shi yasa kike bani labarin Abida wai ƙawarki. Dole Abida da keki. Dariya ne na ce ai wallahi Umma ɗin nan naki mugu ne. Faruk bai san Abida ya tafi ba tun faɗan da suka yi ba wanda ya kula wani. Sai da ya zo wajen Umma ya ji labarin. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.